Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin babi na 56. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Wani rikitaccen kuka mai tsuma zuciya Momi ta saka. Haka ma Ani da take jin za ta zare cike da tsoro da tashin hankali. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Mimi sake kankame Salim ta yi, hawaye na gangaro mata ita ma dai. Mahir ma rawa jikinsa yake yi ga baki ɗaya, idanuwansa sun yi jajir. Suna masa wani irin raɗaɗi mai ciwon gaske. Haka zalika hawaye na cika cikinsa, amma kuma ba su sauko ba. Disat halin da ya shiga ya sa aka yi gaggawar yin kansa don ba sa taimakon gaggawa kar a yi biyu babu. Saboda ba ƙaramin ƙauna mai ƙarfi ba ce a tsakaninsu da ɗan uwan nasa da suka taso tare cikin gwagwarmaya. Wanda babu uwa babu uba sai junansu da ƙanwarsu da ta fara tafiya ta barsu. Yanzu shi ma ya tafi ya barsa a lokacin da yake tsananin buƙatarsa. Saboda masifin da zuri'ar su ke shiga ba tare da sun san ta ina abubuwan ke ɓullowa ba. Asibitin kuwa kusan tsit yayi saboda masu ita sun yi mummunan rashin da ya girgiza ahalin gabaki ɗayansu. Momi kuwa Mahir ne ya dawo kusa da ita da Mimi suna ta ƙoƙarin ganin bata zare ba. Saboda yadda take kuka sosai kamar ranta zai fita. Ko da aka yi awa ɗaya da rasuwar, tuni labarin ya fara gauraye ko ina, ana ta sanarwa a kafafen yaɗa labarai. Kana cike da jimami da alhini ga Zadis da aka san yadda suke tsananin ƙaunar junansu fiye da sauran families. A hanyar isowa gida sai da ya kira Aziz ya sanar da Lamba Mahmud Sad ya rasu. Shiru suka yi dukkaninsu ba tare da kowa ya ce komai ba. Saboda ba su ɗauka allurar Anni za ta kashe shi ba. A yanda tsarin yake, idan ta zo allurar ta za ta ƙarasa paralyzing nasa, ba zai taɓa iya magana ba na tsawon lokaci. To amma kuma ba su san wacce allura ba ce ta yi masa wacce ta kashe sa. Duk da dai sun san ba imani ne da Anni ɗin ba. Amma bai ɗauka za ta iya kashe wani daga cikin family ɗin nasu ba. A hanyar ya buɗe baki a hankali ya ce masa, "Ok, to Allah yi masa rahama." Amin, Sayyid ya furta yana ƙarasowa gidan. Ko da ya iso gidan ya yi fakin ya fito, a bakin Latif ya ji labarin rasuwar ya kalle sa da mamaki. Sai a lokacin ya fahimci labarin rasuwar ya yaɗu kenan. Ciki ya iso ya wuce su mama a falo ya nufi ɗakin Aziz ɗin. Yana isa ya sanar masa labarin rasuwar har ya fita Janna za ta iya gani. Sai a lokacin ya ɗago idanuwansa Aziz ɗin ya kalli Sayyid ɗin. Ajiye wayar hannunsa ya yi tare da miƙewa ya fice daga falon, kai tsaye nufi falon Janna ɗin. Wadda ya ajiye ta tana kukan ba ta son nan gidansu, ita take son komawa. Yana isa ɗakin kai tsaye ya buɗe ɗakin ya shiga. A daidai lokacin ta miƙe tsaye da waya a hannunta, ƙafafuwanta na ɗaukar rawa kafin ganin ta ya ɗauke ta saki wayar a ƙasa. Taku ɗaya ya dakatar da ita daga faɗuwar da za ta ya kamo fuskarta da hannunsa ɗaya. Ɗayan kuma yana zagaye da ita. A karon farko da ya buɗe bakinsa ya ambaci sunanta a natse yana ɗan girgiza fuskarta. Buɗe idanuwanta da suka yi jajirce tana kallonsa ta fashe da wani irin kuka mai tsananin ciwo tana fisge jikinta daga nasa. Har tana ja baya da ƙarfi za ta faɗi ya sake dawo da ita jikinsa. Ya rasa abin faɗa mata, saboda kuka ne take yi sosai mai sauti. Falak ce da suka samu labarin ita ma ta nufo ɗakin da sauri, nan ta tadda ita tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Raisa ya zai mata ya gashi bakinsa bai da abin faɗa mata. Da haka ya matse ta a jikinsa a hankali yana jin yadda take ture sa da ƙarfi tana dukansa. Amma kuma bai sake ta ba har sai da ta gaji ta ƙanƙame sa ta sake fashe wani sabon kukan wanda yake jin sa har cikin ransa. Falak ma ƙarasowa ta ta rungume ta ta baya tana hawayen tausayinta da kuma tausayin Dadi Mahmud ɗin da ya rasu. Duk da dai bata san raɗaɗi da zafin rashi ba, saboda ko da ta taso bata san mamanta ba, dadinta da su mama ta sani. Kuma har yanzu bata taɓa rasa koda ɗayansu ba. Amma duk da hakan tana kwatanta zafin da ake ji. Saboda idan ta kwatanta rasa ɗayansu ji take yi tamkar ba za ta iya ɗauka ba. Tsit gidan Limbas ɗin yayi, saboda jimamin tausayin Jannat ɗin da kukanta ke tashi a gidan. Cikin tsananin ciwon rashin da ta yi, saboda ita ma bata san raɗaɗin zafin rashi ba sai akan Dadi Mahmud ɗin. Zuciyarta cikin wani irin raɗaɗi da ciwo take tare da ƙunci. Daman shi yasa kukanta ya kasa ɗaukewa.
Ganin ta gaji da tsewar duk da dai a jikinsa take, sai ya zaunar da ita tana jikin nasa tana ci gaba da kukan. Falak na gefenta tana shafa bayanta cikin tsananin tausayi da ƙauna mai tsafta da take mata. Shiru suka yi aka bata damar kukan nata har ta yi ta gaji kafin ƙarfinta ya ƙare ya ciro waya ya kira Dr. Samira. Wadda ta zo ta bata magani ta yi mata allura jikinta ya saki a cikin nasa alamar bacci ya ɗauke ta. Sai a lokacin ya ɗago fuskar ta ya zuba ma idanuwansa. Yana kwatanta raɗaɗin da zuciya ke shiga a lokacin da ta rasa makusancin da kake ƙauna. Ya san tana cikin raɗaɗin rashinsa tunda uba ne a gurinta wanda suka taso a cikin zunubi da haƙƙin rayukan da suke kansu saboda ƙaunarsu gare ta. Amma ya tabbatar da raɗaɗin da suke ji ƙalilan ne akan wanda yake ciki har yau akan rashin rabin jikinsa da suka raba sa da ita. Bai so zuciyarsa ta kasance mai tausayawa ko mutum ɗaya daga cikin ahalin nasu ba, saboda halin da suka saka sa tare da ciwon da yake tattare da shi, wanda har abada baya jin zai warke sai lokacin da Allah ya ƙaddara zai bi ‘yar uwarsa da iyayensa. Kuka suke yi da jin azababben raɗaɗin rasa mutum ɗaya da suka yi a cikinsu da suke da yawa. Shi kuwa ita kaɗai ce da shi a duniyarsa kaf, bai da kowa bayan ita, amma suka raba sa da ita. Zare ta daga jikinsa ya kwantar da ita ya bar Falak ta rufe ta ya fice daga ɗakin. Saboda a duk lokacin da wani ya yi kukan rashi, nasa raɗaɗin rashin da ya yi ne yake dawo masa sabo, tun daga kan mahaifinsa da mahaifiyarsa zuwa kan ummitarsa. Da rashin ta yake jijjiga rayuwarsa har yanzu. Su mama ma jikinsu sanyi yayi, wanda ya saka kowa ma gidan jikinsa ya sanyi. Jannat kuwa bacci ta sosai na natsuwar gaggan jiki amma ba na zuciya ba. Don haka ƙarfe 3 tana farkawa babu kowa a ɗakin, ta kasa tashi tana neman wanda zai taimaka mata. Sai ga Firdaus ta zo duba ta saboda Falak na toilet. Ita ce ta ƙaraso da sauri ta kama ta ta raka ta toilet ɗin ta fito ta batta. Ruwan zafi sosai ta gasa jikinta da shi, wanda ya saka ta samu kuzari ta yi alwala ta fito ta shirya cikin doguwar riga Turkish a baya. Kana sai sallah tana idarwa yana shigowa a shirye zai tafi jana'iza ɗin da za a yi ƙarfe 4. Kallo ɗaya ta masa ya ɗauke kansa wanda ya sa ya kasa faɗar abin da ya niyyar faɗa ya juya ya ficewarsa. Yana ficewa ta miƙe a hankali ta nufo ƙofa bayan ta zari key ɗin motar ta. Kwada ta iso falon ashe bai riga da ya fice ba. Don haka bata tsaya kallonsa ba ta nufi ƙofa ƙoƙarin ficewa take buɗe bakinsa a natse ya ce mata, "Babu inda zaki, baki da lafiya, so ki koma ɗakin ki." Ta so wucewa ta kasa tanka sa, sai kuma ta tuna da idan ta je gate ko za ta mutu idan bai ba da umarni ba ba za su bari ta fita ba. A haka ta juya ta kalle sa idanuwanta na cikowa da hawaye. Ta maida idanuwanta kan mama. Saboda mama za ta iya masa magana ba ta buɗe baki muryarta na rawa ta ce, "Mama, ina so na je gidan don Allah kin ji." Mama da duk tausayinta yake sake rufe ta kama hannunta tai tana karɓar key ɗin hannunta da kulawa ta ce mata, "Maganar da nake masa kenan ya bar ki ki je. Da haka baki da lafiya ba za ki direbin da kanki ba. Can za mu tafi dukkanmu sai mu tafi tare da ke ko?" Shiru tai saboda ta so ta tafiyar ta ga family ɗinta ita kaɗai saboda suna tsananin buƙatar junansu a yanzu. Bai ce komai ba saboda umarnin mama koyaushe shine abin da baya musawa. Don haka wucewa ya gaba. Mama tura Jannat ɗin ta gurinsa suka tafi a motarsa. Ita kuma ta tafi a mota ta daban ita da Baba Alhassan. Falak dadinta ya ce babu inda za ta je, daman ita ma tsoron zuwa take yi, hankalinta duk ya tashi. A mota ma babu mai magana, shiru har suka isa Zadins a lokacin ake ƙoƙarin fara jana'iza ɗin. Da haka Jannat ce kaɗai ta wuce cikin gidan. Shi kuma a nan suka tsaya wajen a yi da su. Ana shiga kai tsaye ɓangaren su mami ta nufa saboda kowa na can. Kallo ɗaya ta yi wa momi da Mimi, wasu sababbin hawaye suka zubo mata, da gudu ta ƙarasa ta rungume momi. Wanda har ƙarfinta ta siya ƙare gurin kuka. An yi jana'iza ɗin Mahmud Zad a cikin raɗaɗi na rashinsa. Da aka dawo ba su yi zaman makoki ba, don haka ana dawowa kowa ya watse sai dai masu zuwa suna tafiya. Security ne sosai a cike da layin saboda manyan mutanen da ke zuwa suna tafiya. A can cikin gida ma babu mutane, tsit ne. Duk wanda ya zo ya yi gaisuwarsa tafiya yake yi. Saboda ba sa son zaman da hayaniya, kaɗaici suke so.
Su mama ma a nan suka bar Jannat ɗin, wadda ta ga da gaske zai iya cewa ta koma ɗin, kuma sai ta koma idan ya faɗa ɗin. Dole ta roƙi mama ta saka sabarinta a gidan ta kwana 2. Don haka a can aka baro ta, daman shi ɗin daga gurin jana'iza bai dawo ba ya wucewarsa. Familin Momi da ke Germany sun iso gaisuwa da tsayawa Momi ɗin. Wanda ga baki ɗaya ta shiga wani hali na rashin mijin da take tsananin so yana tsananin santa. Saboda ita ce ba ta haihuwa, amma bai taɓa damuwa ko ra'ayin aure ba saboda samun haihuwa. Saboda akwai girman son da suke wa juna, ya yadda ya zauna babu haihuwa, 'ya'yan ɗan uwansa da 'yar uwarsa sun ishe sa. Ranar da aka yi kwana 7 da rasuwar, sawun zuwa gaisuwa ya ɗauke suka koma iya su family ɗin. Dad jikin nasa sai a hankali shi ma, saboda damuwa mai girman gaske ce ta shige zuciyarsa. Ya kasa cirewa, don haka ga baki ɗaya walwalar family ɗin ta ɗauke, ba sa cikin farin ciki ko kaɗan. Ammar ma an dawo da shi gida, saboda ga baki ɗaya dai kansa ya juye suke gani, har yanzu sunan Aziz Limba ne a bakinsa. Momi a ranar da aka yi 7 da yamma bayan an yi addu'a ta buga waya. Cikin rashin ɓata lokaci sai ga motocin DSS kusan guda 5 sun iso Zadins ɗin. Nan take suka zagaye gate ɗin da gefen gidan. Anni suka taho kamawa a bisa tabbacin ita ce ta kashe Mahmud Zad. Mummunan tashi hankalin Dadi da Mahir ya har ma da Mimi da dukkaninsu. Sai a lokacin Momi ta fito ta nuna babu wani sulhu ko tsayawa sauraron bayanin komai. Anni ce ta kashe Mahmud, kuma dole za ta karɓi hukuncin hakan. Saboda a gaban Salim ne ma shi ma ya gani. Janna ma da mijinta sun gani, haka 'yan aiki duka su ma shaida ne. Za ta tabbatar da Anni ta karɓi hukuncin kisa akan abin da ta yi. Idan kuma akwai wanda ya isa ya tsaya mata, za su sha mamakin ta. Saboda ga baki ɗaya dukiyarta ita ce shiya ɗinsu da take riƙe da su a yanzu. Za ta janye ta kuma yi shari'a da su da dalili a lokacin da ba su da fawa ko kuma ikon iya faɗa da ita. Saboda sun san ita ɗin ko wace ce. Wannan ita ce sabuwar masifar da ta duro musu, wadda ta saka 'yan jarida suka fara yaɗa labari a kan Zadins. A lokacin da za a tafi da Anni ɗin, kasa yadda ta yi da hakan, ta yi gaggawar ɓoyewa a bayan Mahir tana kuka. Kana tana rirriƙe sa. Wata irin rawa jikinta yake yi cikin matsanancin tsoro da tashin hankali mai girman gaske ta buɗe baki ta ce, "Mahir, na rantse da Allah wallahi ban yi ba. Dan Allah kar ka bari a tafi da ni. Ba zan iya zuwa prison ba, dan Allah kar ka bari su tafi da ni." Komawa ta kan Mimi ta fara roƙonta, idanuwanta kamar za su fito saboda tashin hankali da firgicewa. Kan Dad ta koma ta zube a ƙasa tana kama ƙafafuwansa cikin tsananin kukan tashin hankali tana cewa, "Dadi, wallahi ban san zai rasa ransa ba. Ban yi ba, don Allah kar ka bari su tafi da ni." Momi da idanuwanta suka gama rufewa da tsananin fushi da ɓacin rai mai tsananin gaske. Takowa ta ɗago Anni ɗin ta sakar mata lafiyayyen mar. Takowa ta ɗago Anni ɗin ta sakar mata lafiyayyen marin da ya saka ta zubewa a ƙasa, hancinta na zubo da jini. Da sauri Mahir ya kanta ya ɗago ta jikinsa yana Da sauri Mahir ya kanta ya ɗago ta jikinsa yana rungume ta, ya ɗago ya kalli Momi ɗin idanuwansa jajir ya ce mata, "Momi, ba za a zartar da hukunci a cikin fushi ba ba tare da bincike mai kyau ba. Ta yaya za mu bari muna matsayin family irin wannan matsalar mai girma ta fita? Za a yi bincike a gane a magance a cikin gida." Cikin mamaki da sabon ɓacin rai Momi ta kalle sa kafin ta mai da kallonta kan Dadi da ya kasa cewa komai. Saboda ya fara jin ina ma shi ne ya bar duniya ya huta da wannan baƙin cikin da yake zuwa wani bayan wani. Kallon shi ta kuma yi kana ta ce masa, "Dizat, kana jin abin da Mahir yake faɗa akan mutuwar ɗan uwanka? Wanda kake ikirarin rabin jikinka ne baka da kamarsa? Kana ji yana cewa a rufe maganar wadda ta kashe Mahmud saboda tana matarsa? Wannan shine adalci ko sakamakon da Mahmud zai samu daga gare ku? Bayan duk sadaukarwar da zunuban da ya ɗauka saboda kai da 'ya'yanka Dizat." Wasu hawayen bakin ciki ne suka zubo mata. Cikin tsananin fushi ta fisgo Anni ta jefa wa DSS. Inda take suka saka mata handcuff tana wani irin kuka da ihun tashin hankali mai tsananin gaske. Saboda tsoron a kashe ta ita ma. Dad ɗagowa ya kalli Momi ya buɗe baki da ƙyar ya ce mata, Nafisat, na san zuciyarki tana cikin zafi da raɗaɗin rashin Mahmud kamar yadda nake ciki. Amma hakan ba shi ne mafita ba. Ƙarawa kanmu matsaloli za mu yi bayan ba mu magance na gabanmu ba. Za mu bari duniya ta mana dariya ne maƙiyanmu za su samu damar sake cutar da mu. Don haka ki janye saki Anni, za mu ji da matsalar a nan cikin gida. Kallon da yake kama da na tsana Momi take yi wa Dizar ɗin. Tana jin baƙin cikin sadaukarwa da zunuban da Mahmud ya rinƙa ɗauka a kan ɗan uwansa har ya bar duniya. Gashi yanzu ɗan uwan nasa ne ke buɗe baki yana cewa a yi shiru akan wadda ta kashe sa.
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 8096.